Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Masu zanga-zanga sun farwa ofishin jakadancin Amurka da ke Iraki bayan mutuwar mayaka 25 a hare-haren sama. Tsohon shugaban kamfanin Renault Nissan Carlos Ghosn ya tabbatar da cewa yana Lebanon bayan tserewa abin da ya kira rashin adalci da cin zarafi irin na siyasa a Japan. Mun tattauna da wata da ke karfafawa mata shiga harkan ƙwallon ƙafa a Sudan. Dabban masu zanga-zanga sun farwa ofishin jakadancin Amurka da ke Bagadaza suna nuna fushinsu kan hare-haren saman Amurka akan mayaƙan Iraki. Ana zanga-zangar ne a wani yanki mai tsaro da ake kira Green Zone, inda gwamnatoci da dama ke da gine-ginensu da ofishin jakadancinsu. Ga rahoton Shamsiya Haruna.
Ɓacin rai, bijirewa, masu zanga-zanga a gabashin ofishin jakadancin Amurka a Bagadaza a cikin hayaƙi mai sa ƙwalla a ƙoƙarin tarwatsa su. Sun shiga ta katangar waje ne na harabar kuma sun cinnawa wasu sassa wuta. Wasu dubbai kuma sun yi layi akan titunan zagayen ofishin cike da fushi akan hare-haren Amurka ta sama waɗanda suka halaka mayaka akalla 25 daga ƙungiyar Kata'ib Hezbollah da Iran ke goyon baya. Sun halarci jana'iza kenan ta waɗanda suka mutu. Firaministan Iraki ya ce hare-haren sun saba wa 'yancin ƙasarsa kuma za su tilasta mata sake duba dangantakarta da Amurka. Iran ma ta bayyana su a matsayin wani misali ƙarara na ta'addanci.
Duk da cewar Amurka na da nisan dubban milamilai daga kan iyakarsu, sun laɓe da wani dalili na kare 'yancinsu sun kashe mutanen Iraki da Siriya. Ba za a amince da matakan baya-bayan nan na Amurka a Iraki ba.
Amurka dai ta kai hari ne a wurare a yammacin Iraki da Siriya, tana mai cewar ba ta da wani zaɓi illa ta kare kanta. Ta zargi Kata'ib Hezbollah da kai harin roka da ya kashe wani farar hula ba Amurke dan kwangila a ranar Juma'a, sannan ta yi iƙirarin ana harar sansanonin da Amurka ke amfani da su.
Ba za mu zura idanu a kan Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ɗauki matakin da zai saka rayukan maza da matan Amurka cikin haɗari ba. A koda yaushe za mu kiyaye waɗannan alƙawura tare da ɗaukar muhimmin mataki.
A yau, Shugaba Donald Trump na Amurka ya fitar da saƙon Twitter yana bayyana harin kan ofishin jakadancin Amurkan a matsayin wani abu da Iran ta kitsa. To amma ɓacin ran da ke a nan Iraki ya ƙaru. Kuma sabuwar shekara za ta iya zowa da matsalolin da za su kwashe watanni masu yawa.
To kuna iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsa a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Tsohon shugaban kamfanin Renault Nissan Carlos Ghosn ya tabbatar da isarsa Lebanon. A wata sanarwa ya ce ya tserewa rashin adalci da musgunawa ta siyasa a Japan. A wani taron manema labarai, lauyan Mr. Ghosn ya bayyana rashin gamsuwa da hujjojinsa. Sannan ya bayyana cewa hakan ya saɓawa ƙa'idojin belinsa. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Bai kamata a ce Carlos Ghosn ya iya barin ƙasar Japan ba. Ya dai mika fasfansa, sannan kamata ya a ce ma ya nemi izinin kotu kafin ya yi wata tafiya. Saboda haka ne hukumomin Japan suka sha mamaki a lokacin da ya isa Labanan babu zato babu tsammani. A wata sanarwa, Mr. Ghosn ya ce a yanzu ina Labanan, kuma yanzu tsarin shari'ar Japan mai tsauri wanda yake ɗaukar cewa mutum na da laifi ba zai ci gaba da riƙe ni ba. Bambanci ya zama ruwan dare da kuma tauyewa bil'adam 'yancinsu, wanda hakan ya saba da dokar ƙasashen duniya da Japan ta ce za ta mutunta. Ban tserewa shari'a ba, na dai tserewa rashin adalci da kuma musgunawar siyasa. Yanzu zan iya magana da kafafen yada labarai kai tsaye, kuma ina shirin soma yin hakan a mako mai zuwa. Carlos Ghosn na ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a ɓangaren masana'antun ƙera motoci. A wani lokaci ma kamfanonin Nissan da Renault da Mitsubishi duka a ƙarƙashinsa suke.
He was a very powerful car executive.
Ya taɓa kasancewa babban jami'in kamfanin ƙera mota mai ƙarfin faɗa aji wanda ya fice musamman wajen rage kuɗaɗen da ake kashewa a harkar, lamarin da ya ceci kamfanin Nissan. Saboda haka shi ɗan kasuwa ne mai nuna ba sani ba sabo a harkar aiki, wanda kuma yake iya sauya lamura a kamfanoni.
Amma duka wannan ya canza a watan Nuwamban shekarar 2018 bayan an zarge shi da yin abubuwa na rashin ɗa'a da suka haɗa da ƙin ba da rahoton abin da ake biyansa da kuma amfani da kayan kamfani domin biyan buƙatun kansa. An kama Ghosn sannan yana fuskantar shari'a a Japan. Tsohon shugaban kamfanin na Nissan ya musanta yin ba daidai ba. Lauyoyinsa sun zargi gwamnatin Japan da yi masa maƙarƙashiya, suna mai bayyana shari'ar a matsayin wacce ke da nasaba da siyasa. Yanzu haka dai ba a san yadda wannan al'amari na Carlos Ghosn zai karkare ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sojin sama a Australia sun aike karin helikwafta da jiragen sama da na ruwa domin ba da taimako yayin da gobarar daji ke ci gaba da bazuwa a kudu maso gabashin ƙasar. Yanzu haka wutar ta yaɗu da faɗin kilomita 500 a jihohi biyu. Dubban mutane ke mafaka yanzu haka a yankin Malakota da ke bakin teku a jihar Victoria yayin da wutar ke doso su. Wata kotu a Angola ta umarci a ƙwace kadarori da kuɗaɗen ajiyar Isabel dos Santos, diyar tsohon shugaban ƙasar da aka sha bayyana ta a matsayin mace mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka. Ana alakanta ƙwace kadarorinta da sabon salon yaƙi da rashawa da sabuwar gwamnatin ƙasar ta bijiro da shi. Isabel dai ta sha nana ta cewa bata aikata wani rashin gaskiya ba. Hakanan tana ci gaba da wallafa sakonnin Twitter cewa za ta ci gaba da yi wa ƙasar Angola iya ƙoƙarinta. To shekara 30 da ya shafe yana mulki, tsohon shugaba Umar al-Bashir ya kasance mai aƙidu masu tsauri wanda kuma suka yi tasiri a al'ummarsa. Sai dai wani gagarumin bore da ya fuskanta ya tumɓuke shi daga mulki. Kuma yanzu haka sabuwar gwamnatin Sudan ta baiwa mata damar kafa ƙungiyarsa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata. Ranya Abubakar Babu na bugawa ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi. Ga dai wasu ƙalubalen da ta shaida mana cewa 'yan wasa na fuskanta.
Wannan ne Altihadi, ɗaya daga cikin kulob-kulob 21 na gasar ƙwallon ƙafar mata ta Sudan. 'Yan wasa na bijirewa al'ada ta hanyar sa tufafin wasanni. To amma ana ƙara karɓar wannan wasa na mata.
وأنا بلعب في الميدان فبجو
A lokacin atisaye, wasu maza kan zo fili su ce mu ba 'ya'yan mutanen kirki ba ne, saboda iyayen ƙwarai ba za su bar 'ya'yansu ba. Suna bayyana mu a matsayin masu nuna kansu a tamkar maza, suna amfani da miyagun kalamai ƙwarai.
ألفاظ بذيئة جدا جدا. أنا اسمي رانيا أبو بكر بابو، ساكنة أم درمان. عمري 3.
Sunana Ranya Abubakar Babo, na fito daga Omdurman, shekara ta 23. Idan ina wasan ƙwallon ƙafa ina jin daɗi, ba na jin matsi.
حرية.
A farkon shekara ta 2019 mata sun kasance gaba-gaban ƙungiyar masu zanga-zanga ta Sudan. Sun nemi samun adalci da kuma sauyin yanayi. An ƙaddamar da gasar wasan ƙwallon ƙafa ta mata a ƙarshen 2019, 'yan watanni bayan faɗuwar gwamnatin Umar al-Bashir. Don haka, mecece shawarar Ranya ga 'yan mata?
Ko me mutane za su faɗa, ko me kika fuskanta daga al'umma, ya kamata ki mayar da hankali akan cimma muradinki.
To hukumar da ke yanke hukunci kan dokokin wasan ƙwallon ƙafa za ta sake nazari akan amfani da na'urar VAR da ke taimakawa alƙali kan hukuncin satar gida. An soke ƙwallaye biyar a wasannin Premier a ƙarshen mako saboda wata 'yar satar gida ƙalilan, abin da ya janyo suka. Lucas Brut na hukumar ya ce amfani da VAR ya yi tsauri sosai. To tuni wasu ƙasashe da dama a duniya suka yi wa sabon shekara ta 2020 maraba cikin yanayi na nishaɗantarwa da bukukuwa. Auckland a New Zealand shine birni na farko a duniya da ya soma shiga sabuwar shekara, yayin da birnin Taipei na Tokyo da kuma birnin Pyongyang na Koriya ta Arewa suka ƙawata sararin samaniya da wasannin tattatsin wuta. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Da haka ne Umaima Saniya Abdulmumin daga nan London nake muku fatan shiga sabuwar shekara lafiya.